Na muku fatan alkhairi. Ga ku ga babanmu, babban malaminmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin Allah ƙara masa lafiya da imani.
Amin.
To da yake na ga alama tawagar, ko in ce tawagogin sun ɗan haura yadda muka yi tsammanin su, to za mu so kowane sakatare na kowane tafiya a taƙaice ya gabatar mana da jagoran da zai yi jawabi a taƙaice ga malam, sannan mu tsallaka wata tawagar, shi ma sakatare ya gabatar, inda 'yan mutum biyu ko shugabanni da za a ambata sai a gabatar da wanda yake jagorantar tafiyar wadda zai yi jawabi a madadin wannan tawaga. In an gama duka da tawagogin sai kuma malam ya mai da jawabi, saboda ɗan matsaloli da lalurori da kuma shawarwari da likitoci suka biya malam na ya rage yawan jawabai, saboda kwanaki karatun har ya so ya gagara, saboda baƙi da suka yi ta zuwa manya don yi wa malam ta'aziyya, to ya ta dogon jawabi har ya zama na muryarsa ta taɓo. To wannan ta sa muke in aka zo da jama'a da yawa haka sai mu haɗe ƙungiyoyin gaba ɗaya, kowa ya jawabi a madadin ƙungiyarsa ko tawagarsa, sai malam ya mai da takaitaccen jawabi. So muna fata yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. So da haka yanzu na san dai akwai babban malaminmu mai tafsiri a Bajoga, wanda coordinator ne na jihar Adamawa. Na san akwai shi, akwai kuma babban malamin mai tafsiri a nan ina ne, Doma ko Kodom, yawwa. Sannan akwai tawaga daga ƙungiyar direbobi ko, sannan akwai tawaga daga jami'an lafiya, kiwon lafiya na gwamnati, ƙungiyar jami'an lafiya. Sannan sai wace ƙungiya? Yan bayes kenan, yawwa. To insha Allah kowanne za mu gabatar da shi. Su da yanzu ina mutanen Funakaye? Yawa, to sai ka gabatar da tawagar ku da kuma wanda zai jawabi.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'du, assalamu alaikum.
Honorable, ya kake?
To, mu mutanen Funakaye mun zo da jagoran wanda ya jagoranto muka tafo, shine babban malaminmu, shine Malam Ibrahim Musa Ladan daga jihar Adamawa, wanda a matakin national aka turo mana shi don ya zo ya tafsiri a garin Bajoga. Shine dama da malam kenan, ya shine dama da malam. Yawa. Gaba da shi sai shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Funakaye, shine Hafiz Malam Umar Adam, yayin nan yana hagun malam. Yawa. To sai wanda ke biye shine shugaban gudanarwa na karamar hukumar Funakaye, shine Alhaji Sale Umar, gashi na gaban malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙoƙari. Allah ya kara muku gudunmawa. Allah ya kara muku jagora. Allah ya kara buɗi na alkhairi. Allah ya kara jagora.
Sai na gaba mataimakin shi malam ɗin a matakin karamar hukumar Funakaye, Malam Nasiru Yahaya, gashi.
Assalamu alaikum wa
To a takaita haka sai kai kanka.
To a taƙaice
Jazakumullahu khair.
sai ni mai magana, sakataren majalisar malamai ta Funakaye Local Government.
To sai gabatar da malam. Amma tun da Hafiz
Yawa, sanan da sauran tawaga suna nan da yawa.
tawaga Musamman shi yawa, to alhamdulillah.
Akwai admin sakatare, Akwai kuma babanmu Hafiz Malaliu Girema.
Masha Allah Hafiz.
Yawa.
Hayyakumullah, jazakumullahu khairan. Allah ya kara.
To sauran tawaga sai ya haƙuri, za mu gabatar da shi babban baƙonmu kuma malamin mai gabatar mana tafsiri na ƙasa, shine Malam Ibrahim Musa Ladan daga jihar Adamawa, kuma coordinator na gasan karatu Alkur'ani na jihar Adamawa ga baki ɗaya. Yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah mai komai mai kowa, wanda ya halice mai raya mu, ya kaddari saduwarmu a wannan lokaci da muka kawo wannan muhimmin ziyara a wajen shugabanmu kuma malaminmu, jagoranmu, domin mu gabatar masa da ta'aziyya.
Akarmakallahu, wannan tawaga ta Funakaye Bajoga kenan, helkwatanta Bajoga. Mu ne muka zo da shugabanni domin mun ji wannan babban rashi da muka yi a ƙungiya na rasuwan sa'i na ƙasa, wato mataimakinka. Wannan shi yasa da Allah bai kaddare mu da samun zuwa can Jos domin gabatar da jana'iza ko ta'aziyya ba, sai muka ga ba zai yiwu ba a ce kana nan kusa da mu har ka kammala kwanakin da za ka yi na tafsiri ka koma ba tare da mun zo mun isar da wannan gaisuwa gare ka ba. To wannan shi yasa muka yi ta matsa roko akan za mu zo mu yi wannan ta'aziyya, sannan kai kuma sai ka zama wakilinmu ka isar da shi zuwa ga shugaban majalisar malamai na ƙasa. Don haka akarmakalla muna muku ta'aziyyan rasuwan sa'i, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya haɗa mu da su gidan aljanna da rahmarsa. A ranka da mun san irin shakuwa da kuke da shi mataimakinka kuma sa'i na ƙasa a tun a mataki na karatu. To da naka mun san irin raɗaɗi na rabuwa da masoyi da kake fama da shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara baka haƙurin jure wannan rashi. Allah maɗaukin sarki kada ya jarrabe mu bayansa. Allah maɗaukin sarki ya rahamtar da shi, ya rahamtar da mu bayansa. To wannan shine jawabi a taƙaice da muka zo gabatarwa domin wannan ta'aziyya. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Malam Ibrahim Musa Ladan, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma a gurguje za mu je ga tawaga ta gaba kafin mu mai da abin magana ga malam. Su da haka mutanen Kwadom, ina sakataren ku da zai jawabi domin gabatar da membobinku da kuma malaminku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akarmakumullahu, kamar yadda ka gan mu tawaga ne daga Kwadan, Yamaltu Deba Local Government, kilomita bai wuce 8 ba daga nan Gombe yamma kenan. Kuma gabar, sorry, sorry. Kuma muna tare da ɗaya daga cikin mutanenka na jikinka, shine wanda yake gabatar mana da tafsiri a garin Kwadan, shine Sheikh Dr. Abubakar Adam, gashi nan kusa da kai. Azare, Kashere, ko ina yanzu ya zama ɗan Kwadan, akarmakallahu. Sannan a tawaganmu akwai Honorable Umar Buba Wajari, former deputy chairman na Yamaltu Deba Local Government, shine wannan muna tare da shi a nan. Sannan muna tare da alaramman shi Malam Dr. Malam Ismail, gashi a nan. To akwai sauran tawaga a waje, sai ni mataimakin shugaban gundumar Yamaltu West, Yahaya San Kwadan. Mun zo mu ziyarce ka, mu ƙara ta'aziyya, mu ƙara ganawa da kai, ka gamu mu ganka mu ji daɗi a ranmu. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, da kuma rashi na amininka kuma shugaba gare mu uba, Allah ya gafarta masa. Tunda muna tare da doktan zan miƙa masa don mu taƙaita. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihil Mustafa Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Akramakumullahu, kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, Allah madaukakin sarki ya kaddari cikin ɗalibai da ake turawa, Allah madaukakin sarki ya kaddari an kawo ni garin Kwadam kamar yadda aka ambata domin gabatar da wannan aiki. Hadafin zuwanmu nan, a matsayinka na uba, jagora kuma mai mana tarbiyya, akwai wajabcin mu zo mu ziyarce ka, mu ga lafiyarka bayan muna jin muryarka, kuma ya zama da munasaba na ta'aziyya. Mutanen garin Kwadam ƙarƙashin jagorancin shi Sabon hakimin ƙasar Kwadam, wanda mun yi niyya mu taho tare da shi, amma shekaran jiya kwanaki 3 da suka wuce aka tabbatar masa da wannan sarauta. Akwai baƙi da suke zuwa, wannan ya sabota babu halin ya taso domin mu taho, amma tawaga ce da aka shirya muka taho domin a zo a gabatar maka da ta'aziyya kashi biyu. Ta'aziyya ta farko, rasuwan shi Alhaji Awwalu. Lallai malam, ka cancanci duk wanda ya san ka kuma yake jin ka a rai, rasuwar Alhaji Awwalu ya zo ya gabatar maka da ta'aziyya. In bai samu dama ba, ya gabatar da addu'o'i na fatan Allah ya yi wa Alhaji Awwalu rahama, Allah ya masa gafara daga ko ina yake. Lallai rabuwa da ɗa, ɗa kuma babban ɗa wanda aka shaƙu da shi a matsayin aboki, wanda ko ina za a je, bara iwar haka da muka zo Alhaji Awwalu yana nan. Bana Allah ya hukunta shi yana lahira, mu ne a nan. Muna addu'a tare da gabatar da ta'aziyya na rasuwar Alhaji Awwalu a matakin farko. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama makwancinsa, Allah ya sa ya huta. Gurbin da ya bari, Allah ya sa in baya su maye gurbin su da nasa a wajenka. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Ta'aziyya ta biyu, amininka, abokinka, mataimakinka, wanda kuka shaƙu tun tasowar yaranta har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, almarhum a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna maka ta'aziyya, Allah madaukakin sarki ya ji kan Sheikh, Allah ya masa rahama, Allah ya masa gafara. Ƙauna da shaƙuwa da ke tsakaninka da shi, Allah madaukakin sarki ya sa mu haɗu a gidan aljanna a ɗora daga inda aka tsaya. Wannan shi ne hadafin zuwan mu. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya kai rahama makwancinsu. Kuma a madadin shi hakimin ƙasar Kwadam da kuma former chairman na ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, wanda bara da shi muka taho, kuma yanzu ma shi ya ba da mota, da kuma a gidansa muka taso zuwa wannan wuri, yana gabatar da ta'aziyya da sauran al'umma baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba da haƙuri. Kuma mun gabatar da wannan ta'aziyya a gare ka da kuma sauran shugabanni a dukkan matakai. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sai
Allah dan ba ni minti ɗaya.
To.
Na'am. Kana gaban shi yanzu? To sai ka, a'a, ka yi ƙoƙari ka jira shi. In ya zo sai ka haɗa ni da shi. Na'am.
To, alhamdulillah. Ta Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu tafi ga tawaga ta gaba, ita ce tawaga ta ƙungiyar direbobi na jihar Gombe ko? To ina sakatarensu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akramakallah, kamar yadda ka gan mu a nan, tawaga ne na direbobi Ahlus Sunna na jihar Gombe. Muka zo don mu ziyarce ka kuma mu yi maka ta'aziyya guda biyu, da kuma kamar yadda muka saba duk shekara mukan zo, idan ka zo mu gaisa mu ganka, in ka zo tafiya kuma mu sake dawowa mu sake sallama da kai na ban kwana. To kasancewan wannan rasuwa da aka yi, ba mu samu muka zo barka da zuwa ba, sai muka ce za mu haɗa abun baki ɗaya. To nan muna tafe ne tashoshi guda huɗu. Akwai tashan Bauchi, akwai tashan Dukku, akwai tashan Daɗin Kowa, akwai Gombe Line, wanda duk tare muke haɗuwa mu yi aikin. Kuma duk lokacin da wani aiki ya taso na ƙungiya, muna da waɗanda suke zuwa su yi mitin, ɗakunan mitin gaba ɗaya, kuma duk aikin da ya taso da mu ake yi a karmakalla. A yadda muka taho, akwai shugaba, shine Alai Bello Mai Mazda, shine shugabanmu. Kuma kowace tasha tana da shugaba, tana da sakatare, tana da ma'aji. Haka muke tafiya da aikin. Kuma muna tare da Alhaji Ibrahim Dan Maliki, wanda a taƙaice su ne wanda za su ɗan yi jawabi na godiya. Karmakalla, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na miƙa wa shugaba.
Alhamdulillah, muna godiya Allah wanda ya kaddara bana wannan aiki. Muna to Allah ta mata na kai kamar yadda aka gani, kwamitin yan direbobi wanda yake an kafa shi da jimawa, wanda yake an kafa shi ne da manufar cewa gaban musulunci.
Wanda da muna cikin direbobi masu tuka mota zuwa wajen wuraren wa'azi kashi kashi, mun jana addu'a muna dawowa. Mu ga bai kamata mu zauna a bar mu ƙasa ba, ya kamata mu ma mu tsayu da kanmu, kar mu shiga ƙarƙashin wasu, mu zauna mu zama mun shugabanni mu na ainihin direbobi gaba ɗaya. Muka yi shi tun 1979, wanda yake abin da ake yanka anguwa don neman taimako, to shi ma ake rubuwa wannan direbobi din. Muke tafiya akan fata Allah taimaka ba mu nasara. Kuma muna muka ainihin ta'aziyya ga rashin da aka yi na Allah Awwal da kuma ainihin wani sa'i naka. Muna fata Allah taimake mu ya ba mu nasara. Muna fata kuma Allah kamar yadda sa'i ya mana shekara 10 a nan Gombe yana da ma tafsiri, kai ma ka zama to insha Allah. Muna ta Allah sanya albarka, Allah sanya alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم. Malaminmu, babanmu, muna maka taziya rasuwan amininka da ɗan uwanka. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun futa. Yau, kowa na nuna amininsa, malam har yanzu ga amini na kusa da kai har yanzu. Tare muka tashi, tare muka tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka to, assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya ba mu lokaci muka kasance a gaban babanmu kuma kakanmu, jagora kuma a cikin addini, wato Sheikh Malam. Muna godiya da Allah ya ba mu dama muka zo wannan guri mai albarka. A taƙaice, mun zo nan gurin ne a madadin ɗalibai na All Private College of Health Sciences and Technology Student and Alumni Forums. Wannan union ɗin mun yi wakilci ne, akwai wasu kuma a baya. Muka ce to mu bari mu zo mu yi gaisuwa tare da miƙa ta'aziyar mu a wajen shi babanmu na rashin ɗa da aka yi, ɗan uwanmu. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya kuma gafarta mai. Sannan muna miƙa ta'aziyar mu na rashin babban jagora, mataimakin kamalan, shi ma muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. A tare da ni mun zo tare da executives namu, akwai Jamilu Jibrin wanda shine PRO. Sannan akwai Abdul Gaffar Abdullahi Magaji, malam shine organizing secretary namu na wannan union din. Sannan akwai Suleiman Muhammad, shine auditor namu. Sannan akwai Abdullahi Sani Ma'azu, shi kuma shine media director namu. Sai ni mai magana, Muktar Ɗanladi Isa, president na ita wannan tafiya. Muka ga lalle ya kamata mu zo mu ma mu gabatar da kanmu, a mana addu'a, a sanya mana albarka, a kuma ba mu shawarwari da ya dace, ganin mu dai student ne kuma yara ne kuma 'ya'ya ne. Kasancewar tarbiyyar da kuka mana shine ya kasantar da mu a wannan lokaci kuma muka kawai haka. So a gurguje, ganin malam yana da uzuri, za mu takaita a nan gurin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Akarmakallah, mu mun zo ne a madadin hukumar nan da ke shirya jarabawa na nazarin addinin Musulunci da harshen Larabci, wato National Board for Arabic and Islamic Studies, wanda a taƙaice ana ce mata NBAIS. So mun zo ne ƙarƙashin jagorancin shi shugabanmu, wato zonal coordinator na Arewa ta Gabas, North East, shine Malam Alhaji Ibrahim Manga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
A tare da mu akwai shi shugaban gudanarwa wanda ya shafi al'amuran ma'aikata, wato head of admin and human resource na ita zone 3, Malam Buhari Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai muna tare da shi a Malam Alhassan Idris, a shugaban sashin ci gaban jarabawa, wato head of exam development. A tare da mu akwai shi kuma lauyan board ɗin na wannan zone ɗin, Barista Umar Abdullahi. Sai ni kuma mai gabatarwa, sunana Usman Adamu daga garin Jos, Plateau State, wanda ina riƙe da matsayin shugaban gudanarwa na jarabawa, wato exam administration. So duk wani sauran jawabi da ya ji daga shi bakin shi zonal coordinator. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم. يا عباد الرحمن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, na farko dai muna maka taziya na rasuwan shi Alhaji Awwal da kuwa na rasuwan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda sa'i ne na ƙasa. Duk mutumin da yake bibitan malam dole ya amfana, musamman yana daga cikin malamin da a membari ne amma za su ba da ilimin mirasi, ilimin gado. To Allah gafarta masa da duk kan musulminmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wannan shine babban dalilin zuwanmu. Na biyu kuwa, su irin su malam, akwai abun da Bature yake cewa authority. Duk lokacin da aka samu irinsu, to suna amfanan al'ummomi ne, imma a ɗaiɗaikunsu, imma a mu dukansu. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi maganan National Board for Arabic and Islamic Study, malam, muna neman a sawa wa board ɗin addu'a, a sa ta addu'a. Na biyu kuwa, a duk dai lokacin karance-karance da sauransu, akwai kalma na gaskiya amma ba maɗaukakiya ba. Irin harcunan kumalan harcuna ne, harcenka na gaskiya ne kuwa maɗaukaki ne. So da dama mutane da dama za su yi magana, amma Allah bai ɗaukaka darajansu da za su yi magana kaman irin ku ba. To kana daga cikin duk wanda ya bibiti bidiyon taziyan Mala Awwal ya ga su Peter Obi, su waye, su waye, su waye, wallahi zai ƙara jinjina cewa malam authority ne a duniya. Is a global scholar, not only national scholar ko Gombe State. Sai muka same shi a sauƙi a nan jihar Gombe. Allah saka wa malam da alheri da ya ke karantar da mu, imma a national level da kuwa a nan yake mana tafsiri a jihar Gombe. Allah sa a mizani, Allah saka masa da alheri. National Board, kamar yadda ya faɗa, so da dama in an ce na MBIS sai a ɗauka kawai wanda ya jarrabawan MBIS kawai zai ƙarita da karanta Arabic study da Islamic study. Ba haka ba ne zancen yake. MBIS asali da Sir Ahmadu Bello Sardauna ne ya kafa ta ƙarƙashin Ahmadu Bello University Zaria, tana ba da certificate na HIS ko na Higher Islam. A 2011 sai Council of Education ta ce ita ma za ta ƙara alternative exam body, wata hukumar jarrabawa, ko za ta na yin ibin conventional courses ma, wato darussa da ba na addini kawai ba. A wani zamanta da ta yi na 57, a zamanta da ta yi na 59 a Abuja ko 2013, NUC ta sake takarda ta tura dukkan jami'o'in ƙasan nan kan duk mutumin da yake da combination subject, darussa, to a karɓi jarrabawansa. To wanda har yanzu gaskiya abun yana rawa due to wasu ko son zuciyan wasunmu ko wani abu makamancin haka. To malam, gaskiya ba ƙaramin gata ba ne muka samu da muka samu tabbatuwan wannan board ɗin, don a yanzu wannan board ɗin tana yin duka courses na science, tana duka courses na commercial, tana ko courses na art, daman na art kan tana yi. Wata 'yar jarida da ta tambayen ta ce, tana tambaya na da Turanci, wai is not a double counting of duty a ce WAEC da NECO suna Arabic and Islamic study ko a sake wata board? Amsan da na bata sai na ce yi, amma ai ba a Physics da chemistry da Larabci. Mu ko a MBIS physics da chemistry ma za ka iya yi da Larabci, saboda idan kika ce physics da chemistry ba za a yi a Larabci ba, mutum ba zai dawo medical doctor a Arabian Peninsula, ƙasashen Larabawa ba. To wannan sai ta ce to gaskiya ta gamsu cewa board ɗin nan tana da matuƙar mahimmanci. Mu ko physics ne ko chemistry ne ko economic ne ko biology ne, kana da option ka rubuta question paper ma optional ne, ka rubuta ta Arabiya ko ka rubuta ta Turanci. Darussa biyu ne, English dole dai Turancin ne, Arabic shi ma dole Arabic din ne, Hausa shi ma dole Hausa ne. Amma sauran courses din mutum na da zaɓi, ko ya yi ta lungatul Arabiya ko ya yi ta lungatul Ingiliziya, duk mutum yana da wannan zaɓi ɗin. To bayan haka muna da matsala da hukumomin su NABTEB, Polytechnic. To hukumar NBTS ta sake circular, ta tura duka polytechnic a Najeriya kan kowane polytechnic dole tana karɓan MBIS, saboda ana kwasa-kwasai kuwa laboratory apparatus ɗinmu na science yana da inganci, kuma muna bi mu tabbatar a sentotinmu, kowane center kafin mu bata ma'ana lasisi sai mun tabbatar ta cika waɗannan ƙa'idodin. In fact ma malam, integrated school, wani research da muka yi malam, su suka fi dak a nan jihar Gombe. Kafin a samu Mahad da JIBWIS Science School, ba ma samun medical doctors a nan jihar Gombe, musamman mata, sai science kawai, ko ba kowa ake admitting ɗinsa da science ba. To makarantun integrated school suna da yawa a arewa maso gabar, kuna da yawa da suke exam ɗinmu, amma har yanzu akwai waɗanda suna da abun da Bature yake cewa misconception, mummunan fahimta kan in kai kawai wannan course ɗin za ka yi, ko kuwa wani ne na abu na wasu jama'a na daban. To wannan shine muke roƙo da irin a yadda Allah ya maka daraja. Don ni da na ji an kawo ka Gombe na ce to malam fa kaman ya fi ƙarfinmu in ana fin ƙarfin karantarwa, saboda irin ɗaukakan da Allah ya bashi, amma kuwa ya zo yake karantar da mu, kuwa har yake ba mu irin wannan damammakin. Muna godiya, ba mu da abun da za mu sakanta wa malam sai dai mu ce Allah sakanta masa da alheri. Shi kuwa Alhaji Awwal da sa'i na ƙasa da Allah ya ɗora rayuwarsu da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya musulmai, Allah gafarta musu, Allah sa aljannan Firdausi shine makomarsu. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, jama'a muna ƙara da wannan dama domin mu muku maraba da zuwa wannan gida mai albarka. Kuma alhamdulillah mun ji jawabai daga gare ku daban-daban, musamman manyan malaman nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa rayuwarsu albarka, suka zama mataimaka ga su malam wajen isar da saƙonni da karantar da al'umma da huɗubobi akan mambarori na Juma'a da wa'azuzzuka da karantar da mata da yara. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan ga shugabanni na ƙungiyoyi ɓangarori daban-daban, musamman ƙungiyar direbobi, wadda ba zan manta ba a bara, wannan yana daga cikin tsarin da ya biyo malam sha'awa ƙwarai da gaske, kuma ya yi ta muku addu'o'i, ya yi ta muku addu'o'i ba kaɗan ba.
Assalamu alaikum, Sheguma. To, kuna ofis ɗin ne? To, da Allah ga saƙon da za ka gaya mai. Wannan malamin da ya baka waya, ya faɗi min wasu lokacinsa ne na rayuwa. Sai na ce, to ni ba zan iya, na ce ba ni da hanyar da zan ɗauki kuɗi in bashi. Amma tun da ya ce yana da certificate iri kaza, zan tura shi inda za a ɗauke shi aiki. Saboda haka kai ma malam wannan bayanin, ka ce abin da nake so a taimaka mashi ya samu aiki don ya dogara da kanshi. Shine kawai saƙon.
Kamar yadda nake bayani, a jihar Gombe a gaskiya ta sha bamban da jihohi da yawa na Najeriya, in ban da jihar Bauchi. Domin ai Ai barewa ba za ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. So da haka in kaga Gombe tana ƙoƙari, tana tashe, tana hidimomi na ayyukan alkhairi, daga ina ta koyo? Daga Bauchi ta koyo. So da haka gaskiya muna yaba muku ƙwarai, don mun tabbatar renon da muka yi muku reno ne mai alkhairi. Kun samu tarbiyya, kun samu gogewa ta aiki, wadda wannan malam ya yi muku addu'o'i ta yadda kowane ɓangare na rayuwa, wato kuna da haɗin kai na ƙungiyoyi domin su ba da shawara ga ƙungiya ko su taimaka wa ƙungiya. Ga dare bara har ƙungiya ta makafi a halus sunna sai da suka zo gidan nan. Malam ya yi mamaki ƙwarai da irin wannan tsare-tsaren naku wanda bai gani ba a sauran jihohin da ya kewaya a Najeriya wajen wannan aiki na alkhairi. So da haka dole ne mu yaba muku, kuma mun san jajircewa irin ta shi shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da mataimakansa baki ɗaya. So da haka muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da zuwa, kuma muna tabbatar muku cewa malam, kamar yadda kuka ambata, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Mutum ne wanda baya gajiya da aiki, sai dai ku na kusa da shi ku lura cewa aikin yayi yawa ku tare da ƙarfi, ko kun tare ɗin masu yayi ƙoƙarin ya ɓalle, saboda jikin ya riga da ya saba, zuciyar ta goge akan aiki. To amma lura da yanayin shekaru da kuma tsare mana kiwon lafiyarsa, to ya zama wajibi abubuwa da dama muke dan ba da shawarwari, kuma alhamdulillah yake sauraron mu a matsayin mu na 'ya'yansa. Da haka malam Allah ya albarkace shi, game da wani ya faɗa, Allah ya sa wa harshensa albarka da karɓuwa. In yi addu'a Allah yana karɓa, in ya ba da shawara ana ɗauka, in ya kira ya roƙo ana amsawa. So da haka muna fata mu roƙi addu'o'in malam, mu roƙi biyan buƙatar mu a wajen Allah ta harshen malam, da ikon Allah, Allah zai albarkace mu. Kuma muna yi masa fatan alkhairi, Allah tsare mana shi, Allah ƙara musu wato jagoranci da shi da shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya tsare ku, Allah ya ƙara mana ci gaba, Allah ya ƙara wannan ƙungiya tamu haɗin kai da nasarori. Zaka za mu miƙa abin magana kai tsaye yanzu ga shi malam domin ya ƙara yi mana nasihu a taƙaice, kuma ya isar da saƙonni na alkhairi da karɓar waɗannan ziyarce-ziyarce daga gare ku. Allah ya saka da alkhairi. Akramakum Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da muka taru a wannan gida, gidan mai masaukinmu a wannan jiha, Dr. Alhaji Bala Bello, wanda ake malakabi da Tinkan Point. Na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Talata ko? 18 ga Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan March, watan uku kenan, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, ga mu a cikin wannan wata mai albarka Ramadan, watan da Allah yake buɗe ƙofofin aljanna duka, kuma ana kukkulla ƙofofin wuta, kuma Allah yana amsar addu'o'i da lada da yake bayarwa ga masu azumi. Kuma albarkar taruwanmu a nan duka a matsayinmu na masu wannan ibada ta azumi, kamar yadda Allah ya ambata, insha Allahu in muka haɗu muka roƙi Allah wani abu na alkhairi, da wuya Allah ya maida wannan addu'o'i namu, saboda albarkar wannan taruwa da muka yi da kuma irin wannan ziyara da muke kai ma junanmu. Allah muke roƙo ya maku sakayya da alkhairi. Abu na farko, muna karɓar wannan ta'aziyya gaba ɗaya da kuka yi ta shi Muhammad Awwal da kuma ɗan uwa abokin aiki amininmu sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama, Ya yafe masu dukkan laifuffuka da kurakurai. Wannan shekarar ta yi kama da wata shekara da ta samu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da ake kira Amul Huzn, wanda a shekarar an mai rashe-rashe da yawa. To mu ma a wannan shekarar, bayan kafin rasuwar shi Muhammadu Awwal, sai ya zamanto akwai shugaban gudanarwa na jihar Kebbi, Espower, Alhaji Sha'ibu Espower Zuru. Muna roƙo Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Kuma ga Farfeso Sani Aliyu Sagir a cikin Sokoto, shi ma Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ransa. Muna addu'a Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Ga Alaramma Malam Usman Shagerawa a jihar Zamfara, shi ma Allah ya anshi ran shi a wannan shekara. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ga Malam Zakariya Dattijo Bafulatani wanda yake cikin garin Jos kuma mutumin Bauchi, shi ma Allah ya anshi ransa. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Na sannan ga Abdullahi Kula, shi ma ɗan gida ne a nan, shi ma bare yanzu muna nan tare da shi. Muna roƙo Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Sannan ga ɗan uwa shi ma abokin aiki Malam Ibrahim Umar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sannan ga Alaramma Yakub Musa Yalwan Shandam, shi ma wanda Allah ya anshi ransa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sannan ga Alaramma Malam Nafi'u, shi ma ɗaya daga cikin dattijai, muna roƙo Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sannan ga shi Muhammad Awwal, muna roƙo Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sannan ga shi ɗan uwa sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Mu kuma da muke raye, in lokacinmu ya zo, muna roƙon Allah ya azurta mu cikawa da imani. Saboda haka wa'innan ta'aziyoyi duka da kuka yi kuma muka yi majuna, to muna amsan wannan ta'aziyya da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ladan da Allah yake baiwa wa'inda suka yi wa'innan ayyuka, muna roƙon Allah ya baku, domin abin da Allah ya amsa na Allah ne, daman kayan shi ne kuma ya anshi abin shi. Ba yanda za mu ce sai dai mu roƙa masu gafara, domin Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba wanda aka yi ma alkawarin zai dawwama akan doron ƙasar nan. Inda misali ana barin mutane ba a mutuwa, to ai da ba ma inda za ba da duniya yanzu ba masa kakan ƙananan kakan kaka kaifin ƙananan, to nan shi kansa ya isa aiki. To amma a ɗauke wasu wasu su shigo, a ɗauke wasu wasu su shigo, a ɗauki wasu wasu su shigo. Shi kan shi kamar yadda nassin Alƙur'ani ya faɗi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe ku waye ya fi kyawun aiki. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Malam da suka zo daga Bajoga, malam muna maku addu'a ƙwarai ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. Lokacin da malam yana bayani, na san da akwai kamfanin siminti da yake tashe a lokacin Ashaka, akwai wani shugaban gurin kamar shekara 30 kila da biyar aka gayyace mu wa'azi a lokacin. In ban kuskuren fahimta ba, kamar ko ni da Malam Ibrahim ba mai shinkafa ne muka je a lokacin muka yi wa'azi da daɗewa. Wani shugaban gurin mai son addini ne ya yi ta ƙoƙarin gayyato malamai a lokacin. Alhaji Lawal Sallau, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske, tabbas shi ne. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya ƙara masa gudunmawa. Ya rasu, muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Kuma a lokacin akwai malam wanda shi ma tsayayye ne a lokacin suna tare, na manta sunan shi, Liman Mustapha, Imam Mustapha ta masu. Shi Malam Mustapha yana raye? Allah shi ma mai son addini, wani gajere fari. Kai kai kai, wannan bawan Allah ya taimaki addini, ya taimaki addini ƙwarai ƙwarai da gaske. Wata rana muna gaban Darin Tauhid ya zo muka gaisa, na daɗe ban gan shi ba, kuma in ban kuskuren fahimta ba kamar bara ya zo nan. Muna masu addu'a ƙwarai. Haka haka, mutum ne mai son addini, ya taimaki addini, ya kuma taimaka ma wannan ƙungiya. Muna masa addu'a Allah ya saka masu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya mana taimako. Malam da ya yi jawabi ya yi wani abu wanda na ji daɗinsa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Bara ya yi bayanin mai girma former chairman na local government, ban manta ba, ya faɗi gidansa da ya ba da aka sauke su, ya ce komai, maganar ruwa, maganar wuta, maganar abinci, maganar abubuwa, yadda shi ciyaman yake taimakawa. Kuma har yanzu gashi wannan karan ma da shi aka zo, kuma yana ci gaba da irin wa'innan ayyuka. Muna ƙara addu'a ga shi mai girma ciyaman, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da ta zuri'arsa baki ɗaya. Kuma ku da kuke tare ake ayyuka na addinin Musulunci tare, muna ƙara roƙa muku Allah, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara gudunmawa. Muna yabawa ƙwarai ƙwarai da gaske da irin wa'innan ayyuka. Kai kuma malam, ko da tenuwarka ta ƙare wadda ƙungiya ke tura ka, ka riƙa zagaya su lokaci bayan lokaci, kana kai ziyara ta wa'azi, inda son samu ne duk tsawon wata 2 ka riƙa leƙawa. Yana da mahimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kana ƙara yin ɗan kwana 1 ko 2 a yi wa'azi a koma, zai taimaka ƙwarai-ƙwarai da gaske. Ku kuma kun san akwai dabaibayi da ake ma yaro a gari, kila kuna da dabaibayi. Ya tsorata, ni ban ce aure ba ya. Allah ya ƙara gudunmawa. Kuma ƙungiyar direbobi, gaskiya muna ƙara maku addu'a. Wato Musulunci yana da wasu hikimomi masu yawa. Duk yanda wasu suka ɗauki wata sana'a ƙarama, to idan aka samu waɗanda suka fahimci addini a cikin sana'ar, sai ka ga sun bayar da abin da ake nema kuma sun toshe wata kafa wadda kai ba za ka iya toshe ta ba. Misali, a matsayinsu na direbobi ahali sunna, su ke lodi a tasha, ko ba komai idan suka ga mata sun yawa, a ce matan nan ku ku yi haƙuri ku koma can baya ku haɗu ku uku ko ku haɗu ku huɗu, misali na yi, su maza su zo a nan tsakiya. Ko mace ce guda ɗaya ita ta fara zuwa ta shiga tsakanin maza, su roƙi wanda ya kama gaba, ce da Allah kai Alhaji ya haƙuri, bari wannan ‘yar uwa macen nan mu dawo da ita gaba tun da ita ita kaɗai ce, ku da Allah ku haɗu nan maza. Wallahi ko wannan kaɗai kurin aka gyara, an taimaki addini. Wani fasikin fa idan ya zauna kusa da mace a mota, kafin a kai inda za a sauka Yana ta ƙoƙari yana matsa macen nan, yana shafa jikinta, ta hanya haka har zai yi releasing kafin a kai inda za a, saboda tsabar fasikanci. To wasu dire abin nan, 'yan kamashan nan masu kula, 'yan union ɗin nan masu kula da harkar nan, sai ka ga sun yi wannan tsari don taimakon addinin Musulunci. Shi kansa wannan mutane ba su sani ba, ba ƙaramin taimaka ma addini ba ne. Saboda haka su ma sun cancanci yabo. Banda wannan, mafi yawancin direbobin nan da suka fahimci sunna, ana tayar da mota sai su sa kaset ɗin wa'azin wani malami mai wa'azi har inda za a isa, wanda kafin a isa wani ya ji wa'azin da bai taɓa jin shi ba. In wannan ƙasar ya ƙare, su cire su sa wannan. In wannan ƙasar ya ƙare, su cire su sa wannan. To wani kuma, wasu kuma waɗanda ba su fahimci addini ba, ƙasar ɗin da suke sawa na waƙoƙi, ai ta waƙa, ai ta waƙa har garin da za a je. In Allah ya jarrabe su da haɗari, mutum ya tafi lahira yana jin waƙa. Kaga akwai haɗari. Wata baiwar Allah tana asibiti, kullum suna fa asibiti, tana kwance akan gadon rashin lafiya, kullum wa'azin Indiya, kullum wa'azi na Indiya, waƙa, waƙa nake so in ce, na ce wa'azi, kullum waƙar Indiya. To da ta zo kan gargara za ta mutu, ita mai kula da ita tana ƙoƙarin laƙanta mata kalmar shahada, ita kuma tana hoti ho. Kaga al'amari ya lalace, kuma an zo za a tafi lahira. To kaga ko wannan kaɗai direbobin nan suka gyara mana, ta wannan dalilin fa wasu suka ji wa'azin Sheikh Ismaila Idris ta dalilin wannan sa kasa ɗin da ake a motocin haya. Saboda haka gaskiya tsakani ga Allah, ni dai ina masu jinjina ƙwarai, kuma ina yaba masu. Akwai alaramma wani muna makaranta, an malamin da yake karantar da mu Hausa yana shigo da kaset-kaset, aka sai ya sa mana. Kawai kana ganin kamar aikin banza yi, sai ka ga wannan waƙoƙin sun fito a jarabawa. To in ma ka ƙi saurara, kai kana ganin kai malami ne, to za ka faɗi jarabawa. To wani mawaƙin Hausa yana yaban wani ɗan kamasho a tasha, Magaji Mai Ido Ɗaya. Kila wasu mu nan duk a matsayinmu na Hausa mun san waƙar. To akwai wasu kalma da yake faɗi, ba kowa zai natsu ya gane mai Shata yake nufi ba. Sai ce, dila da kura da biri zaman dawa suka tara, halinsu ya bambanta, Magaji Mai Ido Ɗaya. Sai ce ko a cikin 'yan kamasho zaman tasha suka tara, halinsu ya bambanta, Magaji Mai Ido Ɗaya. Ka san a da an ɗauka duk wanda yake tasha ba mutumin kirki ba. To sai Shata ya bambance, ya ce ko a cikin 'yan kamasho zaman tasha suka tara, halinsu ya bambanta. To a nan gurin kun ga a nan abin da ake nunawa, kowace sana'a akwai mutanen kirki a ciki, akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Ina fata mun fahimci wannan. Muna maku addu'a gaskiya, Allah ya saka maku da alkhairi. Ballantana yadda suka samar da masallatai a gurin, ka zo kana Ahlus Sunna, ka sauka tashar, ka je masallaci, ka ji ana wa'azi, ka ji ana nasiha da sauran abubuwa. Allah ya saka da alkhairi. Ina matasan likitocin nan? Da na gan shi yana jawabi sai na gansu duka group age, mafi yawanci tsararrakin juna ne. To gaskiya muna maku addu'a, gaskiya tsakani ga Allah muna roƙa maku Allah, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya ciyar da ku gaba. Kuma ku kun sani a layin da kuka karanta na aikin likitanci, Musulunci yana son irin ku, yara matasa masu jini a jika, wanda kun fahimci sunna, kun fahimci addini. Daga cikin matsaloli da ake samu a ɓangaren likitoci, Wasu da su ake haɗa kai ake sace jarirai a asibitoci, su sun sani. A je a ba da su a yi harkar tsafe-tsafen secret society, sai kawai ka ji jariri ya ɓace a asibiti. In ba an haɗa kai da ma'aikatan gurin baya za a yi a samu wannan. To ku a matsayinku na wa'inda kuka fahimci addini, mun tabbatar haka ba zai faru gare ku ba. Ko kuma su sace magungunan asibiti wanda gwamnati ta kawo, su je su buɗe clinic ko pharmacy, ya zamanto asibitin a zo babu magani amma yana can a clinic nasu ko a pharmacy nasu. In sun tashi rubuta magunguna sai su yi ishara, ku je clinic kaza za ku samu, ko pharmacy kaza. Duk wannan kuskure ne. Wa'inda suka fahimci addini ba sa wannan. Ko kuma a wayi gari ya zamanto an rubuta ma marasa lafiya da aka kwantar a gadon rashin lafiya, an rubuta masu magani, kowane awa ɗaya za a je a yi ma mutum allura a bashi magani iri kaza. Likitoci su je su kwanciyarsu, ya zamanto lokacin yin alluran nan da ba da magani na awa ɗaya yayi, ba za su zo su bada ba, suna can suna bacci. Ƙarshe mara lafiya ya zo ya samu rasuwa ko ya samu rashin jin daɗi ta wannan dalili. Duk wannan yana faruwa. Ko cikin magagin bacci likita ya taso ko ta taso cikin magagin bacci, allurar da aka ce a yi ma wancan su zo su yi ma wannan, ba shi aka ce a yi mawa ba. Ƙarshe ta wannan dalili su kashe patient. Duk ya kamata ku a matsayin ku na masu tasowa musulmi ahali sunna ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan. Kuma an san likita da tausayi. Sau da yawa wani lokaci waɗanda ba su da addini sai su ƙirƙiri yajin aiki, ga wasu ana ba su drip, ana sa musu drip, ga wasu suna kan za a yi musu tiyata, ga wasu kaza, a tafi yajin aiki duk a wofintar da marasa lafiyan nan, ƙarshe duk su mutu. Ku kada ku ɗau irin wa'innan ɗabi'un, domin yajin aikin nan in an tafi yajin aikin ne zai sa a biya buƙatar abin da aka yi. Kun ga babu amfani. To ku kakku sa ma ranku ire-iren wa'innan. Haka kuma in mutum ya zo yana neman tallafi ko taimako, ku da kanku kuna da haƙƙi ku bugo ma wani a cikin gari, ranka ya daɗe, ko alhaji wani ko malam wani, don Allah ga wani maras lafiya an kawo nan, duka abin da za a kashe bai fi kaza ba, yana buƙatar attention na gaggawa. In akwai halin da za a zo a taimake shi, a biya kuɗi a yi mai aikin nan ko a saya mai magani iri kaza, a taimaka don a ceci rayuwarsa. Duk wa'innan abubuwan suna da mahimmanci. Muna maku addu'a ƙwarai, Allah ya saka maku da alkhairi. Shugaban Imbayas da zonal coordinator da ya jawabi, kun san na ce dama muna maƙwabtaka da juna a Rigacikun ko? Domin guri huɗu ne a jere, kila shi ya sani, can ga ainihin, a'a, kafin NTI ga Open University, ga Nomadic Education, ga Imbayas, ga NTI, duka haka suke. Kamar yadda ya faɗi, tun zamanin su Sardauna, zamanin su Sardauna sai suka kasa nan ɓangaren wajen Rigacikun ɓangaren abin da ya shafi harkar education ne, can wajen Kakuri cikin gari ɓangaren abin da ya shafi masana'antu, to nan ɓangaren abin da ya shafi ilimi ne gaba ɗaya. To ita Imbayas da su kamar yadda ya bayanin nan tsakani. To abubuwan da yake damun mu, kamar yadda ya faɗi ɗazu, ya ce ko dai son zuciya ko wani abu mai kama da wannan. To bayan son zuciyar wasu daga cikin mutanenmu, ya kamata ku kuma ku fahimci wani abu guda biyu. Duniyar kudancin Najeriya ta sa ido akan wa'innan gurare guda biyu. Ta sa ido akan Imbayas, ta sa ido akan NTI. Domin gani suke yi kamar an ƙirƙire su ne kawai. In ba sai suka ɗauka an ƙirƙire ta ne don malaman addinin Musulunci kaɗai, kamar yadda ɗazu ka faɗi. Saboda haka suke ƙoƙari kullum su daƙile ta, Kada ta yi motsi, kada ta yi functioning yadda ya kamata. To ku manyan shugabannin da ke gurin ya kamata ku san da wannan, kuma ku riƙa tsayawa kuna gaya wa junanku gaskiya, a tsaya a yi abubuwa. Akwai abubuwan da na sani tunda alhamdulillahi tun daga kan shi Farfeso Shafi'u da ya bar gurin da sauran wasu waɗanda ke gurin, sau da yawa alhamdulillahi nikan rubuta musu nemi alfarmar ɗaukar yaranmu aiki a gurin kuma su taimaka, suna haka tsakani ga Allah. To amma babban abin da muke so ku sa hankali a kai, ku gane idan duniyar kudu tana kan gurin, ba sa so gurin ya ci gaba. Na tuna NTI ɗin nan da can, in za ku tuna lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana raye, shi ne chairman na board, na management board na NTI. A lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida yana shugabancin Najeriya, Fafunwa shi ne minista na education. Sai da ya ɗau lokaci wajen shekara 2 ya ƙi ba da grant da ya kamata a ba NTI. Sai daraktan NTI a lokacin, na jin ko Dr. Bunza ne ko wannan na Kano, sai je ya kai ma Malam Abubakar Gumi ƙara, ya ce ranka ya daɗe, gashi har yanzu ba a biya mu grant ɗinmu ba. Minista mun bi, mun bi, mun bi, ya ƙi approving a bamu. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce wa shi director na NTI, ya ce to ka shirya mana tafiya zuwa wajen mu ga shugaban ƙasa. Lokacin Babangida yana Lagos. To da aka tafi, ana zuwa aka ce ma Janar Babangida Malam Abubakar Gumi ne, nan da nan ya bashi izini ya shigo. Bayan sun gaisa ya mai addu'a, ya ce to minista ya hana mu grant wanda za mu ci gaba da yin ayyuka a NTI. Nan take Janar Babangida sai buga waya Ministry of Education, nawa ake ba NTI grant ɗinta? Aka faɗi. Sai Malam Abubakar Gumi a wannan lokacin, bayan ya gaya wa janar, sai Janar Babangida nan take sa aka ba su grant na wata 3. Yana jin abin da za a bada, ya ji grant ɗin ko nawa ne, sai kawai aka buga waya Ministry of Finance, kawai aka ce su ba su na wata 3. Kai je ka ci gaba da ministancinka, nan ku kuma ku je ku ci gaba da aikinku. To kaga yanda ake shugabanci cikin sauƙi, ba wahala, ba wani rikici. To ku in ba ya kamata ku gane wannan damuwar, akwai 'yan kudu idon suna gurin. Ya kamata duk abin da ya kamata ku yi ku tsaya ku yi. Kuma gaskiya tsakani ga Allah kai ka cancanci yabo, domin ni dai kamar yadda na faɗi ban taɓa jin wani cikakken bayani na in ba kamar yadda kai wannan bayanan. Muna maka addu'a Allah ya jagora. A ƙarshe, a sauran abubuwa da ake gani ban taɓa ba sai a yi haƙuri. Kai alaramma, bari in baka wani kisa ya takaitacciya ce, ba daɗewa zan ba. Na je mun je, na zato mun tafi wa'azin Jama'are ne, wa'azin Jama'are ne. Sai Sheikh Salihu Suleiman Ningi ya hau kan mumbari. Ya hau kan mumbari yana barka da zuwa jama'a ba mutane, sai ce yau gashi Allah ya kawo mu Gombe Local Government. Sai ce ai na manta. Sai Sheikh Sani Yahaya Jingir sai taɓa ne ce ƙyale shi da ganganye. Ce ƙyale shi da ganganye. Yana tsoka da Sheikh Hamza Adam. To Allah ya ƙara mana gudunmawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, akan makalla waye zai rufe da addu'a?
Na ina yake?
Ya zo ya rufe mana da
Yau, ina alaramman ko dakta ne?
Ka rufe mana da addu'a. Muna kwaɗayin rabbanonin nan da ke bakin
Allah karmaka.
Su fito.
To, da farko kafin na yi addu'a, ni ma dai bari in gabatar da ta'aziyya ta kamar yadda sauran al'umma suka gabatar da ta'aziyya. Kasancewar duk waɗannan rashe-rashe da aka ambata duk an yi su ne ni ban ni ƙasa. Ina Malaysia, na dawo a cikin azumin nan ne. To, alhamdulillah.
Nawa a Malaysia?
Uku kenan. Amma dai nakan zo. Bara ma na zo azumi.
Wancan zuwan da muka yi lokacin kai ba ka can ke.
Na'am.
Akwai sa'i da aka ambata yanzu, Allah ya ji kansa.
Amin. Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Akwai a tsohon gwamnan jihar Bauchi, mai girma Excellency Alhaji Ahmad Mu'azu.
Na'am. Adamu Mu'azu. Na'am.
Ya taɓa sawa aka yi review din littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da kuma tarjaman marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To, a Malaysia ake buga littattafan. Sai shi Adamu Mu'azu, Allah ya saka masa da alkhairi, sai aka zaɓe mu mu shida in ban kuskuren fahimta ba. Akwai shi sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Asali malam aka nema ya tafi, sai ya wakilta sa'i ya wakilce shi. Ni kuma da ni akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, akwai Dr. Bashir Aliyu da ke Alfurkan Kano, akwai Husaini Zakariya, yanzu yana Abuja, wanda za ku ga yana tafsiri da Turanci a ɗan wajen Malam Zakariya ya wala ne, na'ibin malam a gida. Sannan akwai wani farfeso a Jami'ar Ahmadu Bello University wanda tarjamar a farko da Malam Bakar Gumi ta Juzu'u Tabaraka ɗin nan, shi ne ya biye gyare-gyare na kalmomin Hausa, tun da shi farfeso ne a ɓangaren harshen Hausa. To, haka muka tafi mu shida. Shi mai girma Ahmad Mu'azu shi ya ɗauki nauyin tafiyanmu. Muka je, ina jin ko sati 3 muka yi ko wata ɗaya ne da wani abu, muna gyare-gyare da ayyuka akan abin da ya shafi wannan littafi. To, lokacin muna can zaune, duk wasu ɗalibai da ke Malaysia sukan ziyarce mu a lokacin da muna zaman wannan aikin. Allah muke roƙo ya ji kan wa'inda suka koma ga Allah cikinsu, su kuma abin nan aikin da Allah ya nufa aka yi, Allah ya saka masa da alkhairi shi tsohon gwamna. Na'am, na'am. Na'am, na'am, Allahu akbar. To, Allah ya ƙara maka lafiya, dokta. Ba shi ya yi. Irin wa'innan abubuwan da Je muna fito da su.
To, alhamdulillah.
Abubuwan duk ba a sani ba in ba ta irin wannan.
Sosai. To, alhamdulillah, ni ma ɗin fa zan yi adafi kan abin da shi malamin ya faɗi. Ya lallai zuwa ziyara ma malamai shine fa'idarsa. In an zo sai mu sami irin waɗannan abubuwan, mu kuma sai mu tafi da su inda muke gabatar da saƙonninmu, mu sai mu ba da irin waɗannan saƙonnin, sai ga saƙonnin sun tafi, sun tafi, sun tafi ta inda ba ma tsammani. Don haka kar mu zo nan mu je su mu kaɗai, sannan kuma mu riƙe su a zukatanmu mu kaɗai. In mun je sai mu kuma mu gabatar da su a inda duk muke iya faɗi a ji. Wannan shine fa'idar zuwan mu a nan, mu ɗin wakilai ne. Yawwa, don haka idan ka zo ka ji kuma ka riƙe kai kaɗai, to bai amfani ba. Allah ya shige mana gaba. Sallu ala nabiyil karim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah da ya ɗauki lokacinsa yake zuwa yana karantar da mu a wannan guri, ya Allah ka ƙara masa lafiya, ya Allah ka ƙara masa lafiya, ya Allah ka ƙara masa lafiya. Mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu. Waɗannan bayan Allah da suka kawo ziyara a wannan guri, ya Allah ka mai da su gidajen su lafiya, ya Allah ka sa su tarar da iyalan su lafiya, su tarar da al'umman su lafiya. Ya Allah, saƙonni na Allah da ake gabatarwa a yanzu a cikin wannan Ramadan, ya Allah ka sa ya shiga zukatan mutane, ya yi tasiri, su karɓu a zukatan mutane, su samu damun aiki da shi. Ya Allah, kuma muna roƙon muna tawassuli waɗannan ayyuka da muke yi, ya Allah ka mana gafara, ya Allah ka mana rahama, ya Allah ka yanta mu Ya Allah, wannan Lailatul Qadr da muke fuskanta a nan gaba, insha Allah, ya Allah ka sa mu yi dace da wannan dare Lailatul Qadr. Ya Allah ka karɓa mana dukkan ibadu da muke gabatarwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.